السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo, masu sauraron wannan channel namu mai yawan albarka, Wahada African TV, wanda muke son da mu da ku mu yi tarayya cikin lada. Shi yasa idan muka faɗakar sai mu ce ku ma ku yi. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa balagu anni walau bi aya, ku isar da saƙona ko da da aya ɗaya ne. Kuma addinin musulunci na ci gaba ne idan ana taimakawa wurin yaɗa saƙonni masu muhimmanci. Yau maudu'inmu a yau shine akwai alamomi kusan guda 21 wanda ke nuna mutum yana da sihiri. Lallai sihiri ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihira. Annabi Suleiman bai yi kafirci ba, sai dai shaiɗanu ne suka kafirce domin suna karantar da mutane sihiri. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma don ya tabbatar mana akwai sihiri sai ce inna ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yusli amal mufsidin. Abinda suka zo da shi sihiri ne, Allah zai ɓata shi domin Allah baya gyara aikin mai sihiri. Akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna ma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haisu ata. Abinda suka aikata tanadi ne na mai sihiri, don haka babu yanda za a yi mai sihiri ya samu riba. Sihirin nan mun yi bayanin waɗansu a baya, kamar sihirin tafriq. Akwai sihirin tafriq, sihiri da ake rarrabewa tsakanin mata da miji. Akwai sihirin ta'adil wanda ba mu riga mun yi bayaninsa ba tukunna. Wannan sihiri ne da ake yi ma macen da bata da miji, ko dai budurwa ko bajawara ta rasa miji. Akwai sihirin junun, sihiri na hauka. Akwai sihirin mahabba, sihiri na soyayya wanda za a ga soyayyan ne ya wuce gona da iri, hankali ma ba zai ɗauka ba. Akwai sihirin nazif, wannan shine sihiri da za a ga mace yana zuwa da nau'o'i daban-daban, ko dai kowane lokaci tana al'ada, ko kuma sai ran kwananta in su biyu ne sai ka ga jini ya zo mata, ko kuma sai mijinta ya taɓa ta sai jini ya fara zuwa mata. Akwai sihirin tahyil, ka rinƙa ganin ka yi abu ba ka yi ba. To akwai sihirin mard, sihiri na rashin lafiya, wanda in ma dai ko gaɓa daga cikin gaɓoɓinka ya riƙe, ko ya shanye, ko ya rinƙa ciwo. Za a je asibitoci a yi amfani da dukkan kayan gwaje-gwaje a auna, amma ba za a gane me ma ke damunka ba. Sai dai ‘yan kame-kame, wani lokaci a ji sign and symptoms ɗin kamar ai kana da hepatitis ne. Gobe kuma sai a ga a'a, ai kila ulcer ne. Jibi sai a ga a'a, kila zuciya ne. Ana shan magani, ana bincike, duk an kasa gane maganin. To yaya za ka yi ka gane cewa kai ɗin nan an yi maka sihiri ne? To akwai alamomi guda 21. Alama na farko shine sihiri da ake yi ma mutum na cuta, akwai wanda an ba shi ne a abinci ya ci, ko an ba shi a ruwa ya sha. Akwai kuma sihiri wanda yake kila an ƙulle wani laya ne aka je aka danne da dutse, ko aka je aka sa shi a cikin ruwa. Amma yau za mu keɓanta wannan alamomi ne ga sihirin da mutum ya sha a ruwa, ba dole sai ruwa ba, ɗan abu ne za a barbaɗa maka ko a ruwa ko a maltina ko a fanta, duk wani abin shaye-shaye dai ko kuma abinci.
To daga cikin alamominsa shine al'alamu fil baɗani, mutum zai rinƙa jin ciwo a cikin cikinsa. Ta iya yiwuwa kuma ka ga yana jin ciwon ciki amma bai da ulcer, yana jin ciwon ciki bai da hanta, amma kuma ga ciki na ciwo. Idan mutum ya samu wannan alama, to yana iya neman ƙwararru wanda suka san nau'o'in sihiri, ko ya garzaya Alwahda Saidaliya, wannan shi ma cibiyanmu ne. Za su yi mai tambayoyi, in ya ansa wannan tambayoyin za a gane nau'in sihirin da izinin Allah, kuma Allah zai kawo waraka. Sai dai akwai waɗansu matakai da za a bi wanda za mu yi bayanin sa nan gaba. Na biyu, yana jin ciwon ciki, sai kuma ka rinƙa jin yana yawan jin tashin zuciya, yana kuma yawan amai. Na uku, shi mai sihirin wani lokaci zai rinƙa jin kaman dutse a cikin cikinsa. Wani lokaci zai ji kaman an aje dutsen ne, wani lokaci zai ji kaman dutsen yana motsi. To sai rinƙa jin kaman dutse na tafiya a cikinsa, ko kuma an aje dutse in ya ɗan motsa sai ya ji kai kila akwai wani abu. In wanda aka taɓa ma aiki ne kuna ce to ko an manta reza ko an manta allura, ba abin da aka manta, sihiri ne. Na uku, wani lokaci za ga ya yi shiru bai son magana da kowa. Zai rinƙa jin kasala da rashin ƙarfi a dukkanin jikinsa. Na huɗu, zai rinƙa jin nauyi, tafin hannunsa yana masa nauyi ko ma ya riƙe ya ƙage, ko kuma diddigensa ya rinƙa masa nauyi. Na biyar, ƙafansa yana iya kumbura ko ma cikinsa ya kumbura. Na shida, zai iya ya rinƙa jin ƙara a cikin cikinsa, ya rasa ko menene ke ƙara. Yakan ji kai ka kurr kurr a cikin cikinsa, wannan ya nuna yana da sihiri. Na bakwai, yana iya rinƙa jin bakinsa yana wani wari na ƙi, warin kuma ƙaruwa ko lokaci yake. Idan mace ne za ta rinƙa jin tsananin bala'in ciwo a lokacin da take al'ada, wanda shi ne na takwas. Na tara, wani lokaci za ga hawaye yana zubowa a idanun dama ko idanun hagu kaɗan kaɗan ga shi mutumin da aka yi ma sihiri. Ba laifin komai hawaye zai rinƙa zuba, wannan duk alama ne na sihiri. Ko ya rinƙa ganin ƙuru-ƙuru, ya rinƙa ganin mutum, ko ya ga igiya, ko ya ga maciji a gabansa, a yayin da duk wanda suke zaune ba za su ga wannan ba. Zai rinƙa jin zafi, ciwo daban zafi da cikinsa ya ɗauki gumi. Idan mutum ya samu wayannan alamomi guda 11 wanda muka ambata yanzu, wanda saura kusan guda 10, sai ya nemi likitan da ya san menene sihiri. Akwai likitan da ya san ciwon wata daban-daban kamar likitocinmu na zamani, akwai wanda kuma shi ya ƙware ne ɓangaren sihiri. To dole sai an haɗa hannu ne Allah zai taimaka. Allah ka taimake mu. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.